Shine ka bautata ma Allah kamar kana ganin shi. Ma'ana duk sanda zaka yi ibada, to ka bautata ma Allah kana jin ubangijin nan yana tare da kai kuma yana ganin abin da kake aikatawa. Sannan azumin Ramadana rukuni ne na musulunci, akwai muraqaba a tattare da shi, ko da yaushe yana jin cewa Ubangiji na tare da shi, duk abin da yi Allah yana gani, babu abin da zai layince masa. Tuna wannan zai sa to ya kauce ma saba masa da yin abin da Allah baya so ko bai da aikata ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a sabon darasinmu na karatun Arba'una Hadith na babban malami Imam Nawawi rahimahullah. Idan ban manta ba, a makon da ya gabata bayan muƙaddima mun karanta hadisi na farko a cikin wannan littafi mai albarka, wanda a yau cikin taimakon Allah za mu tashi a hadisi na biyu. الحديث الثاني عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد صلى الله عليه وسلم، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: أخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة الآلة رئاء الشاء يتداولون في البنيان. ثم انطلق فلبثنا مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Wannan hadisi shine hadisi na biyu a wannan littafi mai albarka. An ruwaito daga Sayyidina Umar dan Khattab kamar yadda aka ruwaito hadisi na farko daga gare shi. Mun dan yi magana takaitacce akan waye Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana muna zaune a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wani mutum ya bayyana mana mai tsananin farin tufafi, sannan mai tsananin baƙin gashin kai. Kawai mun gan shi ne kwatsam ya bayyana, babu wanda ya ga alamar tafiyarsa ko tahowarsa. Haka nan idan ka kalli jikinsa kuma ba za ga alamar doguwar tafiya ba. Sannan kuma da muka waiga kusan duk a Madina ba mu taɓa ganinsa ba, babu wanda ya san shi. Wannan mutumin kawai mun gan shi kwatsam a gabanmu, ba wanda ya hango tahowarsa. Sannan ka kalli yanayin zubin tufafinsa ko kansa, irin kansa ya yi ƙura ko tufafinsa ya datti, alaman ya yi doguwar tafiya, ba za ka ga alamar haka ba. Kana kuma ba daga nan kusa kusa ke domin ba mu san shi ba a kewayen da muke rayuwa. Sai muka gan shi ba alamar tafiya a tattare da shi, sannan babu wanda ya san shi a cikinmu, har sai da ya zo daura da Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zauna. Da Ya zauna sai ya jingina cinyoyinsa a jikin cinyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauki tafukansa sai ya ɗora su akan cinyoyinsa, sai ya ce, ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bani labari akan musulunci. Ma'ana kamar yana tambayar sa menene musulunci, yi min bayani me musulunci a dunkule. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, musulunci shine ka shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah, Allah ne ya turo shi domin ya isar da saƙonsa. Allah yana isar da saƙo ne ta wasuɗa na annabawa, su kuma annabawa sukan samu saƙon Allah da wasuɗa na mala'iku ko kuma Ubangiji ya musu wahayi ta yadda ya so. Don haka ya ce to Annabi Muhammad ɗan saƙonsa ne. Sannan kuma ku tsai da sallah, sai tsai da sallah rukuni ne na musulunci. Sannan ba da zakka rukuni ne na musulunci. Sannan azumin Ramadana rukuni ne na musulunci. Sannan kuma ku ziyarci ɗakin Allah mai alfarma idan kuka sami iko kuma aka samu hanya, ma'ana akwai dama akwai kuma hanyar tafiya ɗin. Sai wani mutumin ya ce, ka yi gaskiya. Sai da Umar ya ce sai muka yi mamakinsa, shi wannan mai tambayar yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana gasgata shi. Ma'ana an manzo Allah ya bashi amsa sai ya ce ka yi gaskiya, abin da ka faɗa gaskiya ne, haka yake. Kenan babu wanda zai gasgata ka sai mutumin da ya san abin haka yake. Sai mutum ya sake cewa, ka bani labari dangane da imani, menene rukunnan imani? Sai ya ce da shi, Annabi ya ce da shi, rukunnan imani shine ka yi imani, ma'ana ka ba da gaskiya da Allah, cewa Allah akwai Allah, shi ya halicci kowa da komi. Sannan kuma ka gasgata mala'iku wanda ta hanyar su ne Allah yake turo da saƙon zuwa ga manzanni, sannan su ne masu hidima ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma ka gasgata littattafan da Allah ya turo annabawa da shi, sannan ka gasgata su manzannin a ɗaiɗaikunsu, sannan a dunkulensu. Sannan kuma ka yarda da ranar tashin alkiyama, cewa akwai ranar da Allah zai dawo da mutanen farko da na ƙarshe, kowa a dawo masa da aikinsa, a masa hisabi akan abin da ya aikata, mai kyau a masa sakayya a kai, akasin haka kuma a'azna Allahu wa ajarana, a tukun mutum akan me yasa ya aikata. Sannan kuma sai abu na shida shine kai imani da kaddara, ma'ana abin da yake faruwa da ku na yau da gobe, mai kyau ko mara kyau, mai daɗi da mara daɗi, to ka yarda da cewa daga Allah ne. Duk wani abin da ya faru Allah ya san da faruwansa, kuma hikimarsa ne ya sa hakan ya faru, ya faru a yanda ya faru din. Sai wannan mutumin ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi gaskiya a karo na biyu. Sai ya sake cewa, ka bani labari dangane da ihsani. Ma'ana maratib na musulunci dama guda uku ne, al-islam wal iman sai wal ihsan. To an yi duka waɗancan guda biyu, ya ce to martaba na huɗu na musulunci fa, idan waɗancan duka sun tabbata, ba ni labari menene ihsani, mukami na uku. Sai ya ce da shi shine ka bautata ma Allah kamar kana ganin shi. Ma'ana duk sanda zaka yi ibada, to ka bautata ma Allah kana jin ubangijin nan yana tare da kai kuma yana ganin abin da kake aikatawa. Da haka sai ka kyautata, a samu muraqaba, ka riƙa jin Allah na tare da kai a kowane motsi, a duk inda kake, a kuma duk sanda kake, a duk inda kake. Da haka sai ya zamto kana kyautata ibadar. Yace idan ya zamto Ubangiji baya ganin ka, to ka riƙa ji a ranka cewa kai din kana ganin, ai idan kai baka ganin shi, ma'ana ba za ka iya jin kaman yana gana ganin shi ba, to ka riƙa ji a ranka cewa ubangijin nan yana tare da kai kuma yana ganin abin duk da kake aikata, ko ina kake aikata wannan abin kuwa. Sai ce to ka bani labari akan tashin alkiyama, yaushe za a tashi kiyama? Sai manzo Allah ya ce da shi sallallahu alaihi wasallam, ai mai tambayar bai fi wanda ake tambaya sani ba, dukkanin su bayi ne na Allah. Ita kuma abin da ya shafi gaibi, ai abin da ya shafi kiyama gaibi ne, Ubangiji ya ɓoye saninta gare shi, shi kaɗai ya san yaushe zai tashe ta. Wannan yasa sai wannan bawan Allah ya sake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari akan alamomin tashin alkiyama din, tunda baka san yaushe za a tashe ta ba, wasu alamomi take da shi wanda idan sun faru ana kyautata cewa kiyama din ya zo? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na daga cikin alamominta shine za a zo wani lokaci da baiwa za ta haifi uwar gijiyanta, ma'ana 'ya'yan da kuka haifa a cikin gidajenku Za su zamto su suke ba da umarni, su suke tafiyar da al'amura gaba ɗaya, kamar yadda muke faruwa a yau. Kaga 'ya'ya su suke ba iyayensu umarni, su suke sarrafawa ko suke tafiyar da al'amuran gida da al'amuran yau da gobe. Iyaye su ya kamata su tsawatar, su yi faɗa, su ce ga abin da za a yi, amma sai aka zo lokacin da 'ya'ya su za su yi ma iyaye faɗa ko su ce musu kaza suke so a yi, kuma a tafi akan haka. Sannan alama na biyu shine za ka ga masu tsiraici wanda ko takalmi babu su a ƙafansu, babayi, mutanen karkara masu kiwo, makiyaya, za ga suna tsawaita gini, ma'ana za ga suna gina gidaje na benaye ko kuma ga suna yin irin manyan gidaje wanda aka kashe kuɗi masu tarin yawa a ciki. Abinda za ga suna yi kenan wajen gine-gine. Wannan na daga cikin sifa ta biyu. Daga mutanen da ake ganin da ba su kai misali ba ko ba a lissafa su, taska da kuma tafiyarwa ko al'amura ya koma hannunsu, ko arziki ya koma wajen mutanenmu na karkara. Irin wannan yana daga cikin alama na tashin alkiyama. Ya ce sun man talaka maliyan, sai wannan sun man talaka, sai wannan mutumin kawai ya tafi. Bayan an gama bashi wannan amsoshin kawai sai ya tafi. Bayan ya tafi sai muka zauna na ɗan wani lokaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Umar, shi marwayacin wannan hadisin kenan, sahabi mai daraja, ya ce, ya kai Umar, ka san wanda yake tambayan nan kuwa? Ka gane shi ko ka san wane ne shi? Sai Umar ya ce, Allah da manzansa su suka fi sani, amma ni ban san shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai mala'ika Jibril ne ya zo domin ya sanar da ku addinin ku, ya yi tambaya domin ku san abin da shi ne hakikanin addinin ko su ne ginshiƙan addinin, su suke riƙe da addinin. Muslim ya ruwaito. Wannan shine ƙarshen hadisin. Idan muka waiwaye muka kalli hadisin a dunkulensa, za mu fahimci yana karantar da mu abubuwa guda uku zuwa guda huɗu ko biyar. Abu na farko, rukunan musulunci guda biyar, arkanul islamil khamsa, wanda su ne su suke riƙe da addinin musulunci gaba ɗaya, sai sun tabbata addinin musulunci yake iya tsayuwa. Sannan abu na biyu, rukunai na imani, sai an same su sannan imani yake tabbata a zuciyar kowane ɗaya daga cikinmu. Sannan abu na uku shine tsororuwa na musulunci, ma'ana ɗaya daga martaba na musulunci mafi girma shine me? Shine ihsani. Mutum ya kai matakin da akwai muraƙaba a tattare da shi, ko da yaushe yana jin cewa Ubangiji na tare da shi, duk abin da yi Allah yana gani, babu abin da zai layince masa. Tuna wannan zai sa to ya kauce ma saba masa da yin abin da Allah baya so ko bai da aikata ba. Sannan a nan za mu fahimci alamomi na tashin alkiyama, wanda mafi yawancinsu a cikinsu muke a yanzu. Sai dai Allah subhanahu wataala ya karɓi muna masu imani ingantacce. Sai abu na biyar, za mu fahimci halaccin yin tambaya ko da ka sani, domin a fahimtar da wanda ake hasashen in an yi tambayan za su iya karuwa, kuma ko tunaninsu misali bai kai su yi tambaya akan wannan abin ba, ma'ana lissafinsu ya tafi wani wuri, ba su gano ya kamata su yi tambaya akan wannan abin ba, kuma ba su san abin ba. Mai ilimi ya yi tambaya ga wanda yake da ilimi domin a ilmantar da wasu. Za mu fahimci halaccin wannan. Wannan hadisin a dunkule abin da ya karantar da mu kenan. Hadisi na alhadisu salith, hadisi na uku. An Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. حديث نوكو أن سامو دقا أبو عبد الرحمن، أنا مسأل كنيا دا أبو عبد الرحمن، سنن سنة أينه عبد الله ابن عمر رضي الله عنه، عبد الله بن عمر الله يقارى masa yadda, sahabi mai daraja wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba shi shaida da cewa ya fi kowa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabin da kansa yake cewa madalla da Abdullahi dan Umar, mutumin kirki ne, wanda duk annabi zai kalle shi ya bashi wannan stamping din, kai ko matsayinsa ya kai. Kana ɗaya daga cikin mutane shida da suka fi kowa riwayan hadis hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su bakwai. Allah ya ƙara masa yadda. Daga gare shi aka samu wannan hadisin da shi da mahaifinsa, ya ce, na ji Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa an gina musulunci akan asasi ko akan wasu ginshiƙai ko akan wasu turaku guda biyar. Idan aka rasa guda ɗaya, to musuluncin sai ya zamto ya samu tangal-tangal. Waɗannan abubuwan guda biyar su suke riƙe da addinin musulunci, dole sai an same su musulunci yake zama cikakke kuma ingantacce. Abu na farko shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya ko bisa ga cancanta sai Allah. Sannan ka shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗan saƙon Allah ne. Sannan bayan ka tabbatar da wannan, sai tsayar da sallah da rukunnanta da kuma lokacinta akan lokacinta. Sannan abu na uku shine ba da zakka ga mutumin da Allah ya bashi dukiya ta kai nisabi kuma ta cika ka'idarta. Sannan sai ziyarar ɗakin Allah ga mutumin da yake da dukiya kuma ya samu dama na yin aikin hajji ɗin. Sannan kuma sai azumi na watan Ramadan ga mutumin da ya shekara lafiya kuma ya samu labarin ganin wata. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wannan hadisin shi ma a dunkulensa ya yi bayani ne dangane da abin da ya shafi rukuni na musulunci mai matuƙar muhimmanci, rukuni na rukunan musulunci guda biyar masu matuƙar muhimmanci. Sai hadisi na huɗu, alhadisu rabi', hadisi na huɗu, an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو صادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه ملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، ويسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، ويسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Hadisi na huɗu an samu daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ana masa alkunya da Abu Abdurrahman kamar yadda ake ma Abdullahi dan Umar alkunya da shi. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ba mu labari, wanda shine mafi gaskiyar masu gaskiya. Abin da ya faɗa gaskiya ne, domin baya magana bisa ga son zuciya, wahayi ne daga Allah. Annabi tsira da aminci ya tabbata a gare shi ya ce, lalle kowane ɗayanku ana tattara halittansa ne a cikin mahaifiyarsa tsawon kwanaki 40 yana ɗigon maniyi, kwana 40 a matsayin ɗigo na maniyi a cikin mahaifa. Baya ga haka za a yi ta juya wannan maniyin har tsawon kwana 40, sai ya zamto ya zama tsoka ko ya zama gudan jini na tsawon kwana 40. Sannan a sake juya shi kwana 40, sai ya dawo tsoka na nama. Sannan sai a sake juya shi kwana 40 a cikin mahaifiya. 40 40 za a yi ta juyawa har sai an samu 40 so bakwai, wanda shine in ka lissafa za mu samu watanni 9. Mutum sai ya zama cikakken mutum. Ya ce to idan aka juya kwana 40 40 ɗin nan su uku, a wannan matakin yana tsokan nama ya fitar da shape na mutum, sai Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika ya busa masa rai. Bayan an busa masa rai, sai a umarce shi da wasu kalmomi guda huɗu. Abu na farko za a umarce shi da shi shine mutum ya rubuta arzikinsa, ya faɗi arzikinsa, abin da yake so Allah ya wanzar masa a nan duniya. Sannan ya faɗi ajalinsa, shekaru nawa zai yi a duniya, yaushe zai koma ga Allah. Sannan aikinsa, aiki mai kyau zai riƙa yi ko mara kyau. Sannan kuma mutum ya zaɓa ɗan wuta ne shi ko ɗan aljanna, ma'ana mai arziki ne shi ko matsiyaci. Sai ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, kuma wanda babu abokin, ma'ana babu wani abun bauta kuma bayansa, lalle ɗayanku, kowane ɗayanku zina yin aiki, ma'ana zai aiki irin aiki na yan aljanna, har sai ya kasance tsakanin shi da shiga aljannan nan bai wuce zira'i ɗaya ba, Ma'ana tani ɗaya ya rage ya shiga aljannan nan, sai kuma littafinsa ya juye kan abin da ya alkawari da Ubangiji na ƙarshen alewa. Ma'ana matsiyaci ne shi ko mai arziki, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, sai ya zamto bai wuce zira'i ɗaya ba, sakanni ko ƴan ƙanƙanin lokaci ya rage ya shiga wannan aljannan, sai kuma littafinsa ya juye kuma asalin abin da ya ɗauko na kaddara ɗin, sai kuma ya aikata ayyuka na 'yan wutan kuma ya shiga wutan. Hakanan ɗayanku ba zai gushe ba yana aiki irin aiki na 'yan wuta har sai ya zamto tsakanin shi da wannan wutan bai wuce zira'i guda ba, sai kuma littafinsa ya juye ya koma asali abin da ya rubuta, ma'ana Allah ya kaddara masa ko kuma ya rubuta ma kansa, sai ya aikata aiki irin na 'yan aljanna din, sai ya shiga aljanna. Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wannan hadisi akwai fawaid a ciki da ya kamata mu fito da su, amma saboda yanayi na lokaci ina ga za mu takaita a nan, sai idan Allah ya kai mu darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله الله يا الله.